Salamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci. In ba ku manta ba, a cikin holding ɗin da na irgo muku a 2026 wanda ya kamata a ce kun yi holding, Pippin yana ɗaya daga cikinsu. In ba ku manta ba, last how many days ne na kawo muku Pippin? Gashi nan Pippin da na kawo muku shi a wannan, gashi nan a 290, 295. Na kawo muku Pippin a 295. Kun ga 295, 295, kun gani yanzu ya buga nawa? Yana 624. To almost 1x har da wani percentage ma, 100 kusan 10 ko 15%. To gaskiya kwata-kwata idan kuka duba kuka ga da cewa yaushe ne na yi bidiyon nan, za ku ga da cewa last one month ago ne. To gaskiya holding na da kyau. Kuma idan kuka lura a cikin holding din da na kawo muku bayan Pippin, ga su nan na irgo muku su. Gaskiya yana da kyau a ce kun yi holding da kyau, domin maganan gaskiya wayannan token ne masu kyau na kawo muku. Duk da dai ba lallai dukansu za su yi abin da kake so ba, amma a cikin guda 10 nan, da izinin Allah, at least, at least, at least guda takwas ko bakwai insha Allahu za su baka kuɗi yanda baka tsammani. To gaskiya investing is good to you, my brother. Ku duba ku gani, a hankali za ga slow motion daɗin trade holding da token masu manyan market cap ɗin nan. Kuma in kuka lura, ba wai a manyan all time high market cap nake kawo muku su ba. Ni ma karan kaina sai na duba wanda ya dace, wanda ya cancanta, na tantance, na da duba wanda ya dace, wanda ya kamata a ce kun ji daɗi idan na kawo muku shi kafin zan kawo muku. Duk token ɗin da kuka ga dan kawo muku, da da cewa ai at least ina kawo wanda ai yana entering da ya kamata a ce kayi investing, kayi holding a kai. Fatan mu shine Allah ka taimake mu, ka ba mu sa'a. Idan bidiyon nan ya ma daɗi, ina so kamar like da subscribing da sharing domin amfanuwan kanmu ne. A yi holding, al'umma, holding shine abin da ya kamata a ce kun yi. Thank you everyone.